الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 4 ga watan 2, shekara ta 1438 hijiriya, wanda shine ya dace da 5 ga watan 11, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 9 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa dukkan ƙarshen wata a wannan masallaci mai albarka. A yau da taimakon Allah Maɗaukakin sarki za mu tashi akan alkabira ne ta tara, ko kabira ce ta tara, ba darasin ne na tara. Yawwa, ni dai sai da na ji ɗan dim haka, amma dai darasi na 12 ko darasi na 12, gabar magana alkabira, alkabira ɗinnan ta tara, in za a iya tunawa. Mun yi ta taran, ita za mu hau. To jama'a, kamar yadda aka sani, wannan littafi yana magana ne akan wato muggan zunubai, manya-manyan zunubai, shi yasa aka ce da shi alkaba'ir, wanda idan ɗan adam yana aikata su to za su iya sabbaba masa shiga wutar jahannama, ko ya shiga in ya daɗe ya fita, ko kuma ya dawwama a cikinta. Allah shi kiyaye. To yau a kabirar da za mu tattauna a kanta shine hajirul aqarib, ƙaurace wa dangi, hukuncin ƙaurace wa dangi. In na ce dangi, ina nufin iyaye a matakin farko, ƙanne, yayye, sa'anni, abokanai, yan uwa da ake mutunci da su. Mutum ya ƙaurace ya ce ba ruwansa da mutane, a takaice dai yanke zumunci shine hajrul aqarib. Dan zaka ga duk nasoshin da za a kawo, nasoshi ne da suke magana akan yanke zumunci. Jama'a, zumunci yana da muhimmanci. Saboda muhimmancinsa, Allah da ya tashi sa masa suna, sai ya sa masa suna da ɓangaren sunan shi. Shi ya sa wa kansa suna Ar-Rahmanu, zumuncin kuma ya sa masa suna Ar-Rahimu. Ya faɗa a cikin hadisul Qudsi da annabi ya ruwaito mana, Allah ya ce ni ne Ar-Rahman, kuma na ciro sunan sada zumunci daga sunana Ar-Rahman. Faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu. Duk wanda ya sada zumunci, in ji Allah ta'ala, zan sadar da shi da rahamata. Duk wanda ya yanke zumunci kuma sai na keta shi, sai na tsinka shi, shine batattuhu. Da wannan kalmar annabi amfani da ita. Akramakallahu, lokacin da nake karanta wannan hadisin a yanzu ɗin nan, to sai nake tuna kaina. Dan na sani in na mutu ta kaina zan yi, ba zan yi ta kanina ba, ta abokina ba, ta kaina nake. Shi yasa kai ma nake son don Allah karatun nan zamu yi da kai gaba ɗaya, kawai ka ɗora kanka a mizani. Don Allah, yaya kake akan zumunci da yan uwanka? Muna da rauni. Na'am, ba yankewan muka yi kai tsaye ba, amma shagulgula na duniya suna hana mu sada zumunci. To kuma wannan zumuncin yana da matsayi, wani abu ne wanda yake yana da kima a wajen Allah. To da Allah har mu yi karatun nan mu gama, duk nassin da na jawo ka ɗora kanka a mizani. Ina jin sai mun fi samun tasirin isar da saƙon fiye da yadda muke tsammani.
Yaya alaƙarka take da iyayenka? Yaya alaƙarka take da yayyanka maza ko mata waɗanda suke gidan aure ko waɗanda suke wani gari? Yaya ƙafarka take? Tana zuwa gaida 'yan uwa da dangi? Ka je ka tambayi labarin mai zumunci, in ya mutu za a ce maka, a ce Allah sarki, Allah ji kanwa ne, kafarsa ba ta gajiya da gaishe mu. Sai ka ji ana cewa nan fa shekaran jiya ya ce na zo ne mu yi zumunci mu gaisa da ku. Amma dan Allah kai haka kake? Wataƙila ka kusa mutuwa, wataƙila wallahi saura kiris, wataƙila kuma za ka daɗe, amma baka tunanin yaya za ka yi kai zumunci. Kun ga babin sallah daban, ƙiyamun lailinka na sallar dare daban, azumin nafila da kake yi daban, karatun ƙur'anin da kake kai kaɗai daban, sadaka taimako da kake daban, wannan kuma harkar zumunci shi ma yana zaman kansa daban. Kar wani ya ruɗu da yawan sallarsa, yawan iliminsa, yawan karatunsa, yawan zikirinsa, yawan sadakarsa, yawan taimakon mutanensa, amma kuma bai da zumunci. To wannan din sai kai ka wuta. Shi sa wallahi malam, duk wanda aka zo masa hisabi a kiyama ya tsallake, ka jinjina masa, su ne haƙiƙanin ranka ya daɗe na gaskiya kenan. Allah bari mu ji malam me Allah ya ce. Qala Allah ta'ala: wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, ay wattaqul arhama an taqta'uha. Wa qala Allah ta'ala: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ulaika alladhina la'anahumullah wa a'ma absarahum. Wa qala Allah ta'ala: الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. وقال الله تعالى: يضل به أي بالقرآن كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. أعظم الله أعظم ذلك ما بين العبد والله ما عهده الله على العبيد. طيب، dama al'ada Imamu Zahabi ya kawo maka wani bayani sai ya fara buɗe maka da ayoyin Alƙur'ani. Yana cikin tafka tafkan zunubi, manya manyan zunubi, yanke zumunci, hajrul aqaribi, kauracewa dangi da yan uwa. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, da shi yasa ya fara da ayar ku ji tsoron Allah. Ni da nake muku magana na ji tsoron Allah, kai ma ka ji tsoron Allah. Alladhin tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke roƙo dan shi, kuke magiya da shi dan shi, ba kuna magiya dan Allah ba. Wal arhama, ku ji tsoron yanke zumunci. Wal arhama an taqta'uha, Allah ya ce ku ji tsoron, kamar yadda aka ce ku ji tsoron Allah, kuma Allah ya ce ku ji tsoron yanke zumunci, saboda akwai bala'i akan yanke zumunci. Ai wattaqul arhama an taqta'uha, ku kiyaye zumunci, kada ku yanke zumunci. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Malam, kaga cewa annabi yayi yana daga cikin zumuncin mahaifinka, bayan babanka ya mutu ka nemi abokanansa ka rinka zuwa kana gaishe su. Yanzu muna yi? Mahaifinka Allah ya masa rasuwa, ka yi lissafin abokanansa, su waye abokanansa da yake harka da su duk sati ɗaya, biyu, uku, ka je ka yi musu zumunci, ka gaishe su. Ba sai ka ba su wani abu ba, in kana da hali ka ba su, in baka ba su ba ma ba komai. Ka ce baba na zo ne in gaishe ku, zai ce Allah maka albarka, Allah ji kan babanka. Inda za a tone mahaifinka a kabari a gaya masa cewa ɗanka yana zuwa yana gaida abokanansa, za ka ji daɗi. Kai barin gaya maka ma dan ka huta. Yanzu ɗin nan malam a gaya maka wani abokinka ya maka waya ce a wallahi ranar kaza kawai sai na ga yaranka Sun zo gidana, sun zo sun gaishe ni, na gode, na ji daɗi. Dan Allah baka ji daɗi ba? Sai ka ji ka, amma yaran nan sun yi hankali, ashe suna da hankali har suna zuwa suna gaida abokananmu. Amma wallahi malam ba ma yi, ba ma yi, halin mu bai da kyau. Kana ganin ɗanka abokinka zai zo gidanku, wallahi yaron nan zai zo ya wuce, bare iya buɗe baki ya ce ba abokin babansa ya ce baba ina kwana ba, bare ce mai sanda zuwa ba. Zuwa kai wurinka zai ce baba an ce a ba da makullin ɗaki. Yana kallon abokananka bare, saboda baka koya mai tarbiyyar yayi ba. Haka muke rayuwa da yayan ga sunan malam. Kanwar mahaifiyarka za ta zo gidanku, bai santa ba ma, wallahi bai santa ba. ‘Ya'yanka ba san kanwar mahaifiyarka ba. Za ta zo gidanka, za ta yi zumunci kwana ɗaya kwana biyu har ta gama, yaran nan ba za su iya zuwa da safe su je su gaishe ta ba, saboda ba uwarka bace da ta haife ka. Hajiyar ta kama sai ka zazzage su ce ba ku je ku gaida hajiya ba, hajiyar ma sai ta kira su ta ba su alawa za su je su gaishe ta. Haka muke. Ga su nan 'ya'yan muna tara su, mu kare rayuwar mu akan su, buge-buge, halal haram dukka ne muka tara 'ya'yanka su sa riga mai kyau, su hau keke mai kyau, a kai su makaranta mai kyau, a gan sun fito cikin ni'ima, amma ba tarbiya. Domin haƙuri in na faɗi wani abu ba haka ba, ku ɗaga hannu ko mun bayani. Tun daga iyayen da ake aura, yarinya ne an ganta a titi, babu tarbiyyar addini, kyanta aka bi, haskenta aka bi, ko yar gidan suwance ne, ko yar gidan suwane ne, ai tana da kaza, ai ta yi ma kaza. Da wannan niyyar ake zuwa ake auren, a zuwa aure su zo su ta haifo yaya kamar yayan kaji, amma ba manufa, sai ka ce buloros. Wallahi kul ta haifar yu ya tashi ya miƙe, kul ta haifar yu ya tashi ya miƙe, ga sunan dangam dangam a cike da gida, amma ba hankali. Wata mata ta kira ni wata rana, wata babbar mace ce, matar wani mutum ne, tana gani na a talabishin ana karatu, ta yi hanyar da za a yi, dan Allah, dan Allah, dan Allah a taimaka mata. Naga dattijuwa ne, na ce to bari in ji. Na je na ganta da mai gidanta, ba abin da ba samu ba a garin nan, gidajen su ma cikin gidajen mala'un nan ne inda ba a ɗauke wuta. Wani yaro ta zo ta nuna mun cikin 'ya'yanta, ƙarami ne autanta, ta ce gaga wannan, in ina da bala'i a rayuwata wannan yaron ne. Ta ce an yi rubutun shan ya ƙi ya dawo hanya, an ɗaura layar ya ƙi ya dawo hanya, an yi wane ne ya ƙi ya dawo hanya, an yi wane ne ya ƙi. Shi haka kawai zai tashi ta kiɗa ya ta rawa ya ta ihu, ce ba wanda ya isa masa magana, ban isa ba. Ta ce na sha kwana ina kuka don yaron nan, ce gashi nan ina kallon sa yana kallo na, kaya guda. Ma an ka tambayi makarantar da yake yi, ka ji kuɗin da ake kashe masa. Yi dan alhaji ne yayi, yayan birni ne, da mota a fita, in ya fita tun da safe fa to akwai kuɗi, bare ma dawo gidan ba sai bayan 11 12. Wani abincin rana, wani abincin dare ya dame shi ma baya yi. Harka yake ɗauka je samu 'ya'yan masu kuɗi su je su yi abin da su wai a taimaka mai da addu'a. Na masa duk tambayoyin da aka ce ko aljanu ne ko mai, nace lafiyar su kalau, dan iska ne cikakke kurin, wallahi tallahi. Ka san haka ake, an yaro ya fanda ya ce wallahi aljanu ne, sai dai haƙuri, aljanu ne. Ba wani aljani, aljanin kansa ne shi kansa. To wannan yaron da ya tashi a wannan tarbiyyar, ya dan uwana, shine zai je gaida baban shi, ya gaida kanin babansa, ya gaida kanin, ya gaida yayan shi. Yayansa ma ba sai su mai magana ba a gida. To tun ran gini ran zane. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi? Imam al-Baghawi ya ce la'allakum in tawallaytum an tufsidu fil ardi, la'alla ashe idan kuka juya baya za ku zo ku yi tabarna ne a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, za ku zo ku yanke zumunci. Ashe abin da za ku yi kenan. To masu yin wannan abin, ula'ika alladhina la'anahumullah, Waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka, masu yanke zumunci. Kaga magana babba ce. Wannan karatun bai da daɗin ji, yana da wahalan shani. Ula'ika alladhina la'anahumullah, ku taya ni fassara. Waɗannan masu yanke zumunci, masu barna a bayan ƙasa, su ne tsinannu la'anannu wanda Allah ya tsine musu albarka. Fa asammahum wa ama absarahum. Allah ya kurumtar da su, ba su jin gaskiya, ba su jin wa'azi, ya makantar da su, ba su kallon gaskiya. Ga ta nan dai, duk inda za ku je ku nemo tafsiri sai ku je ku duba Suratu Muhammad aya ta 22 zuwa ta 23, ko akwai wata fassara ba wannan ba, a je a duba. Lalle mai sada zumunci yana cikin hadari, mai yanke zumunci kai yana cikin hadari. Lalle mai sada zumunci yana cikin alheri. Baka makara ba, daga gobe za ka gyara. Ɗanwar babarka da take wancan ƙauyen can wanda mota ma ba ta zuwa, weekend ɗin nan mai zuwa a ga ka shirya ka tafi, je ka hawa caba ya je kai, ka ce na zo in gaishe ku ne, ba sai ka kwana ba. Abokanan babanka da ya rasu can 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 can, kurin ka bi su ka je ka gaishe su. Yayyanka mata, yarka mace da take brigade, wata tana kwana 9 ko kwana 4 ne ko nawa ne, ka je ka gaishe ta, ka ce na zo in gaishe ki da ke da 'ya'yanki, saboda na tuna da fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Makanta ba kama ganta ba, wallahi kurumta ba ganta ba, sai an je kiyama. Na gaya muku sai dai ku yi haƙuri. Haka karatun yanzu dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni dai na gaya muku, ni ma ina tausayin kaina, ina tausaya wa kaina. Bayan Allah na ƙwarai su ne alladhina yufuna bi ahdillah wala yanquduna al-mithaq, masu cika alkawarin Allah, ba sa warware alkawari. Ba su kaɗai ba, ga sifar su nan, yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, suna sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Wa yakshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu. Kullum tsoron Allah ne a gabansu, da an yi musu magana Allah sai su tsorita, sai su gyara aikinsu. Wa yakhafuna su alhisab, suna jin tsoron mummunan hisabi. Mummunan hisabi, wanda ya saba wa Allah bai bi Allah ba, Allah ya riske shi, to zai ga hisabi marar daɗi. Allah ya buga misalai da yawa a cikin Alkur'ani, amma wasu suna shiryuwa da misalan da Allah yake bayarwa, wasu kuma suna bata da misalan da Allah yake bayarwa. Muminai in Allah ya yi bayani, ya yi bayani, to shiruwa suke, sai su ƙara gyara zaman su, su daɗa bin Allah, dan sun san babu abu mai daɗi a rayuwa irin su ba Allah. Fasikai, fajirai, almajiran wuta, to su kuma wannan misalai da Allah yake bugawa halakar da su yake. Shi yasa ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Bihi ɗin nan ana nufin almathal, misalai da Allah yake kawo a cikin Alkur'ani da yawa, ko ka ce Alkur'anin gabaki ɗayansa da bayanan da ke cikinsa da yawa, akwai waɗanda an karanta musu ɓata suke da shi, ta dalilin sai su ɓata, maimakon su gyara sai su sharra da yawa, kamar yadda kuma da yawa suna shiriwa da shi ta'alimul Qur'an. Amma ba wanda suke ɓata suke halaka da shi Qur'ani sai fasikai, alkharijina an ta'atillah, wanda suka fito na fito, suka yi waje daga bin Allah. Alladhina yanquduna ahda Allah, in baka gane su, su ne wanda suke warware alkawarin Allah.
Allah ba ya yi alkawari ba lokacin da Allah ce annabi Adam tun daga cikin tsatso ya gaya wa zuriyarsa, alastu bi rabbikum qalu bala, ba ni ne ubangijinku ba? Muka yi alkawari za mu bi Allah, amma yau mutum ya wayi gari yana keta dokar Allah. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi. To ga kayan mu nan suna yanke, suna gutsure abinda Allah ya umarni a sadar da shi. Menene an yi sala? Me Allah ya ce a sadar? Zumunci. Wa yufsiduna fil ard, suna barna a bayan ƙasa. Ulaika humul khasirun. Masu waɗannan ɗabi'u da aka faɗa su ne masu hasara, tababu, ba a ci sa'a zuwa duniya ba. Abin da ya fi komai girma shine abin da ke tsakanin bawa da Allah, da abin da Allah ya yi alkawali bayi suka ce za su bi shi. To an saba umarnin Allah ma, ballantana dan adam. Wa fi sahihaini anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala la yadkhulu aljannata qati'u rahimin. Hadisin Bukhari na 5984 da Muslim na 2556. Annabi ce ba zai shiga aljanna ba. Waye mai yanke zumunci? Kuna neman wani jawabi sama da wannan? Ba zai shiga aljanna ba mai yanke zumunci. In dai ya yanke yana sane da gangan ya ƙi zumunci, ya fifita abin da bai kai shi ba, la yadkhulul janna, zai shiga aljanna ba. Mu gyara. Faman qata qaribahu du'afa fa hajarahum wa takabbara alaihim. Da Allah ku ji wannan jawabin. Duk wanda ya yanke zumuncin danginsa miskinai talakawa, ya kaurace musu, ya musu girman kai, walam yasilhum bi birrihi wa ihsanihi, la ilaha illallah, bai sadar da zumuncin su ba da kyautata musu da yin ihsani gare su, wa kana ganiyan wa hum fuqara, shi mawadaci ne su kuma talakawa, wa huwa dakhilun fi hadha alwa'idi, ya shiga cikin wannan narkon azaba, mahrumun min dukhulil jannati, an haramta masa shiga aljanna, illa an yatuba ila Allah azza wa jalla wa yuhsina ilaihim, sai dai in ya tuba zuwa ga Allah mai girma ɗaukaka kuma ya kyautata musu. Ashe akwai sauran ƙofa, in kana da matsala kamar ka tuba. Yau ɗin nan muna isha'i a sujjada zaka ce Allah na ji wa'azi na tuba. Ka tuba, ana buƙatar tuban ka koyi shi dama. Ya Allah ya Rab tubna ilaik, ya Allah mun tuba zuwa gare ka. Inna hudna ilaik, ya Allah mun koma gare ka. وقد ورد في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من كان له أقارب ضعفاء ولم يحسن إليهم ويصرف صدقته إلى غيرهم لا يقبل الله منه صدقته ولا ينظر إليهم يوم القيامة، وإن كان فقيرا وصلهم بزيارتهم والتفقد لأحوالهم، ولقول النبي صلى الله عليه وسلم صلوا أرحامكم ولو بالسلام. حديثي نفركو annabi yana cewa duk wanda yake da dangi na kusa da shi masu rauni, talakawa, miskinai, bai kyautata musu ba, bai miƙa sadakarsa zuwa gare su ba, ya ba wasunsu, Allah ba zai karɓi sadakarsa ba kuma ba zai kalle shi ba ran tashi alkiyama. Idan kuma talaka ne shi, to ya sada zumuncin su da yi musu ziyara da bibiyar halinsu. Wannan hadisin Imamu Dabarani ne rawaito shi, amma hadisin da'ifi ne, mai rauni ne, sai dai akwai ɓangarorinsa da hadisai ingantattu sun zo sun goyi bayansu. Saboda annabi kuma yana faɗa hadisi ingantacce, hadisin Tabarani da Baihaqi, Albani ya ce sahihi ne, hasan sahihi ne kai. Manzo Allah yana cewa bullu arhamakum, a riwayar da Albani ya kawo, ku jika zumuncin ku walau bisalami, ko da ta hanyar yin sallama da yan uwanku.
Wannan kuma silu arhamakum walau bisalam, ku sada zumuncin ku koda da yin sallama ne. Dan uwa, don Allah danginka ko assalamu alaikum ka rinka musu. Akramaka Allah, ko ka san cewa akwai wanda baya yi wa dan uwansa magana? Ana samu a cikin mu, mutum yana da dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, baya masa magana, ba sa haɗuwa, inuwarsu ba ta haɗuwa, ko uwarsu ce za ta kira su sai dai ta kira wannan daban wannan daban. Ya riga ya alƙawar ya ce wani ba ni ba kai, tsautsayi ya sa muka fito ciki ɗaya da kai, ba ni ba kai, ko na mutu kar ka zo kan gawana, ni ma in ka mutu baran zo kan gawanka ba, ƴaƴana babu su babu naka, wasu ɗaya ubansu ɗaya ba. Ni na san mutumin da wallahi al'azimu mahaifinsa ya neme shi sama da shekara 10, kai shekara 20, neman sa yake, ya sa kuɗi a bincika mai ina za a ji labarin ɗansa wani. Tun da ya danna ya harba ya tafi cirani ba sake ganinsa ba, sai daga ƙarshe ciwo ya make shi a can inda yake ciranin, ciwo ya kusa kashe shi, aka ɗauko shi aka kawo shi, kuma uban ya yi jinyarsa. Me ya hana ka zuwa lafiya kalau? Ba kuma wanda ya isa ce ma ga inda yake, kuma yana nan Najeriya. Uban ya yi kuka ya zubar da hawa, ya ce ya gan shi ma, ɗansa ne, ya ma gan shi da ido ma, a gaya mai inda yake ma ya biya kuɗi. Ya sha biyan kuɗin mota a tafi da shi neman ɗan a wani gari, sai sun je a ce ai baya nan. Ga tashi ya zauna nan ya tashi daga tsuntsu, ya zauna ya tashi, ya zauna nan ya tashi, ba labarin iyayensa. Allahu akbar. Wannan ɗan da ake hankoran a yi aure a samu a haife shi, ana ta ɗaukansa ana sawa a Facebook, Allah ya bani ɗa, ana rungumarsa ana fito da shi waje, Allah ya bani ɗa, na kai ɗana firamare, na dawo na kai shi, na dawo makaranta, na kai shi jami'a, na masa kaza. Sai ka gama masa hidima, in ya ankara ya shiga duniya sai ka neme shi ka rasa. Wai mai sababi? Ku tsaya ku lura dan Allah ƴan uwana, mu yi wa kanmu adalci, karatu muke yi. Dan Allah yanzu hidimar da iyayenmu suke mana, idan mun gama makarantu, mun gama jami'a, mun shiga kasuwanni, mun yi kaza, muna musu wannan hidimar? Su kai mu makaranta, kafin a haife mu suna hidima gare mu, bayan an haife mu sai mana hidima. Ku duba, ku duba zirga-zirgar asibiti da dinkiranken sallah da waye-waye, makaranta da mai su gama, su kai mu makaranta, mu je jami'a mu yi karatu, su yi mana kaza, su yi mana kaza. Mutum ya zo ya gama, ya je ya sabe, ya dawo ya kama aiki, duk ya zo ya dawo yana kama aikin nan da ya fara samun albashi zai ce aure zai, sai ya gama neman yarinya, sai ya shekara 3 yana neman budurwa ba bai gaya ubansa ba. Daga baya zai zo ce alhaji Allah ya kaddara na an samu wannan, a sa mana albarka. Ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi sai an yi. A lokacin ba shawarar ka yake nema ba, dan zamani ne, ya gama neman yarinyar, ya ma tura wasu abokananka ko ya tura abokanansa sun je sun neman masa auren. Wani ce ake da Allah ku bari kar in babanmu yana da matsala, yana da matsala, dan Allah kar a ce bari kawai, da Allah ni kawo in zaka je ka je kawai, babanmu yana da matsala, mamanmu tana da matsala. Allahu akbar, Allahu akbar. Shuful walad mata kabur, shuful walad mata bada yatakallam yatahaddath, mata araf, mata alim, mata mata. Babanmu yana da matsala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kada ka jarabe mu da irin waɗannan 'ya'ya. Ya Allah ka sa mu fi ƙarfin 'ya'yanmu. Ya Allah ka sa mu ɗora 'ya'yanmu akan tarbiyya ta ƙwarai. Shi yasa wallahi malam ina ganin yana burge ni matuƙa wanda yake jan 'ya'yansa jikinsa kuma yana nuna musu dole sai sun bi shi. Ba kuɗi ka samu ba, ko fanta ba sama ka samu, ba mulki kake ba, in kai ne wane ne saboda mulki, babanka babanka ne, ka kira shi ka karanta masa, kai ka shiga hankalinka, kar ka yadda kai kaza sai an gaya mu komin girmansa, ka ce sai da izini na, ban yadda ba, in kuma za ka saba mun bismillah. Amma a ƙyale yaya su ta abin da suka ga dama, ba ka da amfani, kawai ka gama tara musu masara sun kassara ka.
Rayuwarka ta kare a kansu, kai baka yi sallar kirki ba, baka yi salatin kirki ba, baka yi azumin kirki ba, baka je masallaci jam'i ba, baka haddace Qur'ani ba, baka yi aikin Allah ba, ka tara dukiya, la masallaci baka gina ba, la ajin makaranta baka gina ba, baka kai wani Makka ba, baka biya wa 'ya'yan marayu kuɗin kaza ba, babu abin da kai, duk ka tare wa 'ya'yan dukiya kuma sun zo suna gaba da kai. Ka mutu kuma su ci dukiyar, sai aure su ƙara amarya. Kabarin kama ba za su je su maka ziyara su gaishe ka a sati sau ɗaya ranar Juma'a su ce bari mu je mu yi wa babanmu addu'a ba. Wallahi ba sa zuwa, 'ya'yan wannan zamanin ba sa zuwa. Yaro ne ubansa ya mutu, ina muku magana kan 'ya'yan zamanin nan. Yaro ne ubansa ya mutu, an kai shi makabarta an dawo, sai ya koma gefe yana karɓan ta'aziyya, sai ya ɗauki wayarsa ya buɗe wannan social networks nan da ake shiga irin tugo nan, kallon hotuna na mata ana kiɗa ana rawa. A lokacin ba aka yi ubansa aka dawo, sai wani wanda yake abokinsa na kusa da shi suna zaune, sai ya leƙa ya gani, ce kai, ya ce amma wani baka da mutunci wallahi, yanzu babanka ya mutu yanzu na kashe makabarta kana tugo, kana shiga kana kallon mata kana kaza kana kaza. Ya ce gafara kai ma ai mara mutunci ne, kai ma in ubanka ya mutu haka za ka yi. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Dan da yake cikin mujtama na Alkur'ani da sunna kenan. Ku tarbiyantar da yayanku akan musulunci da addini, ku dora su akan manufar da kuka yadda. In ba ku yi haka ba za ku wayi gari su wayi gari suna gaba da ku. Dama Allah ya faɗa inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Dukiyarku da yayanku wallahi fitina ne. A wata ayar Allah ya ce aduwwan lakum fahdharuhum, makiya ne gare ku, ji tsoron su. In abin da na faɗa ba a yi, don Allah ya taimaka mu. Annabi yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe sada zumuncin sa. Hadisin Bukhari da Abu Huraira ne ya ruwaito shi. In dai ka yi imani da Allah ka sada zumuncinka, kai ka fi ni sanin zumuncinka, haka ne? Ni ma kuma na fi ka sanin na zumuncin. وفي الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ليس الواصل بالمكافئ. Ba mai sada zumunci ba ne ba wanda in an yi masa ko in yayi sai ce sai an saka masa. Ko mai yin sakayya, yan ba ni gishiri in baka manda. Na je gidanka na kai wa yaranka lemon 200, to kai ma wajen ranar da zaka zo gidana zumunci fa ina tsammanin haka. Al'amura suna canja, kai na 500 nake tsammanin ka zo da shi, saboda lokacin da kai ma 200 darajar ta yanzu ta kai 500 din. Ya buga mota ya je ya gaida yan uwansa, ya kai musu, to shi ma yana tsammanin in sun zo sai sun kawo masa. Yana da dangi a ƙauye, in suka zo masa ba su kawo komai ba sai ya fara faɗa, aikin banza su shigo gidan mutane ba komai, ko ɗan zigaggen ƙauyen ɗan ƙwan kajin nan da ƙwan zakarin nan da ƙwan zabbin nan da ake samu na ƙauye da ɗan kuka da ɗan kaza ba a kawowa. Matan ka za su fara sukan su na cewa yanzu kuma su wani haka suka zo, ko ɗan kuka daga da ake kawa ba a kawo ba. Sai ka ji mutum yana cewa to ya za a yi, halin mutane ne ya canja. Maroƙan banza, maroƙan wofi. Ashe jira kuke in za a kawo muku zumuncin sai an kawo muku wani abu. Ba wanda in an yi sai an sakanka ba, wanda ake ana ba ni gishiri in baka wanda ba shi ba ne. A'a, shi kan mai zumunci malam wanda idza qata'a hu ko idza quti'at rahimahu wa salaha, wanda in an daina man zumuncin shi sai je sada zumuncin, sai ma ya nemi wanda baya zuwa gurin sa ma sai je wurin sa. Malam ka san ana samu a cikin yan uwa haka kawai malam sai wani yayi gaba da kai rinka kinka haka kawai, musamman Allah ya rufa ma asiri sama da shi. Banza mutane kawai aikin banza, dan Allah ya ba su riƙon arziki za su rena mutane hankali. Mu ma ma cina mu a lahira. Ha?
A lahira ka tsaya kai abin kirki, ba ka da garantin wannan zage-zagen da kake shi zai haramta maka ka ci a lahira. Banza wani riga ne mu za a gaya wata riga, mu an banda Allah ya kaddara mana abin da ya kaddara, ai wallahi za mu sa rigar nan saboda yana haushin ka dan uwansa ne kai saboda ka gina gidan zama bai shi da shi. Yana jin haushin ka me yasa ka samu aiki sama da shi. Yana jin haushin ka me yasa mai gidanka ya karɓe ka sama da shi. Yaya kai kun fito a gida ɗaya ka fi shi haske, shi yana da haske kai kana da duhu. Haka kurin uwa ɗaya uba ɗaya. In an ga wani za a ɗauka cewa wani multimillionaire ne, shi ko wancan an gan shi da kasan daga kabari ya fito. Ga yawan sallah ga karatun Qur'ani, in karewa ibada dai su ne a gaba. Ya fi ka tsoron Allah ma shi a tunaninsa, amma kuma ya kai ka fi shi wadata. In bai karanta nassi ba sai ya zo ya ta faɗa da kai saboda yana ganin wannan wadatar da rufin asiri da ka samu kai ka samu a kanka. Ko ya kuri yan wana, wannan datti ne na gida, kayan gida muke tattauna yau, abu ne da muke cikin sa dumu dumu. Bari in gaya muku wata magana ko za ku yi mamaki. Kun san cewa an wayi gari da ɗa wallahi yana yi wa ubansa hasada akan abin da ya mallaka? Ɗanka yana ganin dan me yasa ka mallaki kaza, kana kaza, kana kaza, su ba su da shi. Ka zo ka handa mai abubuwa duk ka riƙe komai, kai ka ƙi ka abin nan. Ɗanka Allah baka haƙuri dan kana jin zafi abokinka yana jin haushin kana da shi. Allah baka haƙuri, ga wancan ɗansa ne yake yi da shi. Hadihi hiya duniya. In baka san duniya ba ga ta a makaranta, kuma ba yadda za ka yi da ita, dole haka ya faru. Shaita am abai, ka so ko ba ka so. Wanda ya more mata, wanda ya karanta ta ya fahimce ta. Duk masifa idan ta zo kawai za ka mata kallon basira ne ganewa, ka ce Allah shi sauƙaƙe, shikenan ta ciki na ciki. يقول الله تعالى أنا الرحمن وهي الرحم، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. حديث بيهقي أشكن شعب الإيمان. النبي الله يأتي، النبي يأتي الله يناتي أنيني الرحمن، ita kuma ita ce zumunci arrahimu. Duk wanda ya sada ta zan sadar da shi da rahama ta, wanda ya yanke ta kuma sai na yanke shi. Daga Aliyu bin al-Husaini annahu qala li waladihi ya bunayya la tashabanna qati'a rahimin. Ali bin al-Husaini ya ce ya kai dan dana, ka daina abokantaka da aboki mai yanke zumunci, ka daina yi, kar kai abokantaka da mai yanke zumunci. Fa inni wajadtuhu mal'unan fi kitabillahi fi thalathati mawadi'. Ni na samu mai yanke zumunci la'ananne ne a wuri uku a cikin Alkur'ani. Ka daina abokantaka da mai yanke zumunci. Yau dan Allah a cikin waye yake zama ya ajiye 'ya'yansa ya yi musu wannan wa'azi da karatu ya ce ku daina alaka da 'ya'yan wane saboda ba su da zumunci? Malam, ka san a sallah fa ba ma iya ɗaukan 'ya'yanmu mu kai su gidajen iyayenmu a ƙauyuka, ga waɗanda suke da ƙauyuka ba ma iya yi fa. Wani matarsa ce take hana shi saboda ya zo birni ya auri 'yar birni. Wallahi ku yi haƙuri, na gaya muku damun tun farkon karatun nan, ku yi haƙuri. Ka san karatun wata-wata haka yake, komai ake tarawa a zuba. Ka je ka sha kaya kai ta warwarewa kafin wata ya zo. Wani matarsa ce take hana shi ƴaƴansa su yi zumuncin. Eh, al'amari ne yanzu, al'amarin rayuwa dole a kula da karatun yara, a zo a ɗauke su a je a kai su ƙauye, su je ma su faɗa rijiya, ko su je rijiya, wato gidan ku gidan 'yan ƙauye ne ma rijiya za su faɗa. Za su zo shiga daji, wani abu ya zo ya same su, zai su taka kaya, wallahi momi ga ta nan ba ta da ji, ko wane wane zai je kaza da haka, sai a hana ka 'ya'yanka su je gidan danginka. Kuma an sa musu islamiyya, ai an sa musu boko da safe, suna dawowa za su tafi islamiyya, makarantar boko ta ba da hutu, islamiyya kuma sun sa karatu safe da yamma, shikenan gaba ɗaya. Babin karatu yana da zaman kansa, akwai babin zumunci kuma. Ko ni wallahi gaskiya ba zan bar yara na su tafi ba, dole ni zan kai su da mota kaza, shi kuma bai da lokaci.
So zai zauna, shi zai kai shi, zai kai su, bai kai su ba har hutun su ya kare. In yazo zai kai su saura kwana 5, a'a uwar gida ce, a'a gaskiya ni bara a tafi da yara zo su kasa zuwa makaranta, a zo ba su dawo da wuri ba, shikenan zan ce ya kare. Karamakallah, mata su suke harka a gida, sai wanda Allah ya hore masa yake da daman da zai iya cewa ai ko kar ai. Kai dan ƙauye ne, kuma kai ka san asalinka, kuma kowane tsuntsu in ya gama kewayensa ina yake tafiya? Shekarsu. Kaga wannan wutar da kake gani, wani kyalkyalin titin da kake gani, wallahi ba naka bane, ba naka bane, na mutanen gari ne. Wannan dogayen gidaje da kake gani ana kaza ana kaza, wuraren shakata, ba naka bane, kai dan cirani ne. Ka ɗebi 'ya'yanka ka kai su asalinka, in ta rikice nan ɗin fa ya gagara, can za su koma. Ka kai su ka ce nan ne tushe na, ka ku gani bulbul kaza kaza, ni ma da irin wannan ne. Ka gaya musu. Bari in buga muku misali a kaina, in fara gargaje kaina tukunna. Wata shekaru da dama haka na ɗauki yara na kai su ƙauye Bauchi. Ni dan Bauchi ne, ina da set biyu, Bauchi, Gombe. Mahaifiyata yar Gombe ne, babana dan Bauchi ne. Na rarrume su, na ɗebe su a mota, muka tafi hutu dan sati ɗaya hakan ya yawa abin nan da wannan ke. Muna zuwa, mahaifina sai yake cewa, ya na ga na zo da yara ban taho da abincinsu ba, yaran birni ne fa, ba za su ci abincin ƙauye ba. Na ce ai ni ma a nan na tashi baba, a nan na tashi. Aka je aka kawo abinci, wallahi malam akai na faru wannan. Aka kawo abinci, ina irin dawa ɗin nan, ka san dawa in ruwan sama ya dake ta ko fara ce sai ta zama ja. To tuwon dawa aka ci sa'a aka yi irin wannan jar sai ta yi baki tuwon. Ka tuka shi aka kawo da miyar kuka asali tushe. Ka san malam da aka kawo yaron na wani cikin yara na da aka kawo, yana nan yanzu ya zama abin da ya zama, shi ma ya dan girma kanmu ma yanzu kusan ɗaya. Da aka kawo masa tuwon nan, ka san me? Kawai sai fashe da kuka, wa wa ya fara buga kafa, shi bai zai ci wannan ba, shi bai zai ci wannan. Shi lafiya aka yi shi kenan. Irin iyayenmu mata haka, a bai kamata ba, ya za ku ba dan birni wannan abincin, ya za ku yi kaza kaza. Allah ya taimaka, na ji labari, ina zuwa na yanko bulala, na ce wallahi sai ka ci, alkawari ne za ka ɗebi tuwon nan bilhaƙi da gaskiya. Allah, iyaye suka zo ana ta abin nan, babana ya zo yana ta faɗa, ya za ka yi wa yaro abin nan, kai haka kake kaza kaza, yanzu kai waye waye da sauransu. Na ce masa, na zauna, na ce ku bani nawa, aka zuba mun nawa, ni ma na zauna na fara nan, sun ce wallahi sai ka ci tuwon nan, alkawari ne. Na ba wa mahaifina haƙuri, na ce ni fa wannan ɗin shi na ci na girma, ko ba ka bane ba, shi na ci na girma, kuma shi mahaifina iyayena shi suke ci. Dan tsautsayi ya sa haife ka a birni, in kai wasa wallahi nan zan dawo da kai firamare school. Allah wallahi kuwa wallan yaron nan ya tsaya kwashi tuwon nan da gaske. Kwana ɗaya kwana biyu ya fara, baban mu koma, eh a koma a koma. Washe gari ka san me ya faru? Wani kuma da aka ciki aka zo aka kawo shayi, shayin ma fa special fa aka yi wai dan saboda yaran birni sun zo bari a musu shayi, amma asali dumame ne kawai da koko. Mu shi muke ɗiba. In mutum ya ga ba yadda zai yi, nakan ɗan lallaba tura sai mun ɗan ƙosai haka a gefe in ɗan hada da shi, amma tuwon nan dumame da kokon nan shi zaka sha, ba su gan kirki. Sai aka kawo su aka ɗan musu shayi haka. To shayin ba madara, ƙauye ne ba madara. Ni ko da man ban yadda da wannan aƙida wai zaka je ƙauye ka cika but da indomi da wani waye waye indomi. Ka san mata sun rena ma hankali haka ake, a sai su momi indomi, a sai su waye indomi, ba zan saya ba.
Tuwo za su ci wallahi tallahi da koko da miyar kuka. Amma ba ku gane wannan karatun nawa ba, duniya za ta gane da ku. Aka kawo yaro shayi, kawai malam sai ya fashe da kuka. Wannan baki kirin sada ba madara, wai bai sha shayi ba madara ba. To wallahi ina gaya muku, kun ga rayuwar nan, na sha faɗa a karatu ina maimaitawa. Ko mun wadatar da kake da shi a gidanka, dan Allah wata ran ka sa a auno maka garin kwaki lafiyayye, ka ce wa matanka yau kwaki za a ci a gidan nan. Duk yaron da ya dawo daga makaranta ya shiga kicin ya ɗauki kwaki da karago da kuli, a yayyafa masa kuli a gauraya, a ɗebe shi haka. Abinci ne mai kyau, kuma za ka daɗe kana zuba ruwa yini guda. Allah wallahi, dan Allah gobe ka gwada, dan Allah dan uwana gobe ka gwada, ka je ka sai garin kwaki ka samu kuli kulinka mai kyau ka barbada, inda albasa yanka a haɗa ma ka gani, in ka ɗan ɗora magi ka ɗebe shi. Haba haba, wani wai shinkafa da wai taliya da wani wai salad da wani jollof da wani ɓata lokaci ne. Abinci ne mai kyau, kuma nan da nan fa in ka daɗe kana cin sa zaka ka canja fa a cikin abokanan ka, zaka wani kumbura kana yi, saboda yadda kwakin ne yake kumbura haka zai rinka hura ka. Haka kuma wata rana kawai ka je ka siyo kuka lafiyayya, ka ce miyar kuka za a ci, ba nama ba wake ba komai, lami a kaɗa ta, wanda zai ce ci, wanda bai zai ci ba ya san yadda zai yi. Jiya ina jiya yawar haka, jiya haka ko muna Lagos, jiya ina Lagos zan tafi, na je wani taro, akwai wani yaro haka na haɗu shi, yaro ne ƙarami ɗan jami'a. To mun shiga hotel muna cin abinci haka, ni sai ya ga na je na ɗebo tuwo. Ni daman shi ne best abinci na, ku faɗa ko bayan na mutu, tuwo lamba one ɗina kenan. Ai ƙwarai da gaske, tuwo lafiyayye. Sai ga na ɗebo tuwo, na ɗebo miyar kuɓewa mai yauƙi, na saka a gaba, ga naman kaza, ga na ƙafa, ga shinkafa, ga jollof, ga wacece. Sai ga na mai da hankali akan tuwon, sai na dariya. Na ce ka ganni nan nima matashi ne, kalle ni da kyau ka gan da sauran ƙarfi na, wallahi ba gama lalacewa ba. Na ce na ga ka ɗebo shinkafa da wani jollof da wani wannan abun na fruit salad da waye waye ɗin sauransu. Ya ce, na ce baka cin tuwo? Sai ce tab, ai malam na tsani tuwo a rayuwata. Haka ya faɗa, kuma nan ma akwai irinsu a nan. Eh, akwai su. Ya ce ai a duniya ba abin da na tsana irin tuwo, na tsani tuwo. Na ce to ina baka shawara ka fara ɗiban tuwo tun yanzu kafin cin tuwo ya zama maka dole a rayuwarka. Dan wannan shinkafar da doyan nan ko ba komai duk gatanka sai ka wayi gari ka zo likita ya ce ka daina cin su. Ya ce a malam wallahi kuma ka ga kwanakin nan na rashin lafiya, likita ya ce in daina cin starch, in daina yawancin shinkafar nan, in daina yawancin abu mai zaki. Na ce to tukuna ma da sauranka. Malam shahid, na tsani tuwo. Yanzu ɗan Najeriya, ɗan arewa, wai ya buɗe baki ya ce wai ya tsani tuwo, sai me za ka ci? Wannan shinkafar yayi ciyawa ce ma. Shi baya son tuwo. Yaushe ya ɓata lokaci wani abu na wani miyar yauƙi wani kana ci ya kaza kaza. Ɗan duniya ne shi. To abin da nake so na kai gare shi, hatta abincin da muke ciyar da iyalanmu da tarbiyyarmu yana taimakawa wajen lalata zumuncinmu. Dan in yaron ka ya san in ya je gidan iyayenka da danginka ba zai samu abincin kirki ba, ba za shi ba. To wanda ya fi kowa morewa a rayuwa shine wanda zai iya rayuwa a ko'ina. Ka koya wa kanka, in tuwo ne aka samu miyar kuka ka ci, miyar ganye ne ka ci, da nama ka ci, ba nama ka ci, wannan kai ne ka iya rayuwa. Duk inda aka je zaka iya rayuwa. Amma mutum ya waye gari wai kullum sai abin kaza, kai ka taba ganin haka rayuwa take kullum? Ai ba haka rayuwa take ba. Allah ya sa kun fahimci karatuna. A ja 'ya'ya a kai su ƙauyuka, a ɗebe su a kai su gidajen abokane. Akwai waɗanda ba su da ƙauye. In baka da ƙauye dai kana da dangi.
Ko ba ku da ƙauyen da ka fito, kai asali ne nan, amma kuma akwai danginka, akwai ƙanwarka ta yi aure a gari kaza, ɗauki 'ya'yanka kai su, kai kanka. Duk yana cikin babin zumunci, kuma ba daidai ba ne mu zo karatu mu tsallake wannan. Allah ya sa kuna fahimta ta. Waye Aliyu ibn al-Husaini yake cewa ɗansa ya daina abokantaka da me? Da masu yanke zumunci. Wa rawaya an Abi Hurairata annahu jalasa yuhaddithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala: uharrij ala kulli qati'i rahimin illa qama indana, illa qama man indana. فلم يقل أحد إلا شاب من أقصى الحلقة، فذهب إلى عمته لأنه كان قد صارمها منذ سنين فصالحها. الله أكبر. فقالت له عمته: ما جاء بك يا ابن أخي؟ فقال: إني جلست إلى أبي هريرة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحرج على كل قاطع رحم إلا قام من عندنا. فقال له عمته: ارجع إلى أبي هريرة واسأله لم ذلك. فرجع إليه وأخبره بما جرى له مع عمته وسأله: لما لا يجلس عندك قاطع رحم؟ فقال أبو هريرة: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Abu Huraira yana zaune wata rana, dama aikinsa hadisi kullum, yana zantar da mutane daga annabi. Sai ya ce, ni na ji manzon Allah yana cewa lallai laifi ya tabbata, haraj ya tabbata ga dukkan mai yanke zumunci. Duk wanda ya san mai yanke zumunci ne a nan, to ya tashi. Ba wanda ya tashi illa shabun min aksal halqa, sai wani yaro ƙarami min aksal halqati, wato daga ƙarshen halka. In an ce ƙarshen halka, can ƙarshe kawai puf, sai ga wani ya tashi ya zame ya fita. Kama annabi cewa ya duk wanda yake mai yanke zumunci ne kar yadda ya zauna mana anan, saboda in Allah ya zo saukar da rahama, baya saukarwa da rahama in a cikin mutanen akwai mai yanke zumunci. Ka ji wata masifa. Sai wani yaro ya tashi, Abu Hurairah yana kallonsa, ya tafi zuwa gurin gwaggwansa. Ashe ya yanke mata zumunci shekaru, gwaggwansa, kanwar baban shi, koyar baban shi, ya daina zuwa wurinta. Yaya? Ka ma san yanzu yan uwan mahaifinka mata, ka san su? In baka san su ba, ka san yayansu? Mu ba yanzu dangin mu ba mu sani ba, wallahi tallahi dangin mu ba mu sani ba. Iyakacin yanzu yawanci abin da aka sani, na san babana, na san watakila kanin babana in garin su ɗaya, amma 'ya'yan kanin babanka suna tsallakawa da sun je sun yi aure a can sun hayayyafa, baka san 'ya'yan ba. Sai ya tashi, ashe ya yanke mata zumunci, ya je sulhu da ita. Ta ce, wai kai ko me ya kawo ka nan yau? Ta ce, ai na zauna ne da Abu Huraira, na ji yana ba da labari cewa ai dukkan laifi ya tabbata ga mai yanke zumunci, kuma duk wanda yake ba zumunci ya tashi a nan. Sai na tuno na yanke zumunci da ke, bana zuwa an gaishe ki, shine na zo mu yi sulhu da ke. Sai ta ce, ka koma wajen Abu Huraira ka tambaye shi me yasa yayi haka, yaya zai kore ka dan baka zumunci. Ya je ba Abu Huraira labari, kaji kaji abin da ya faru. Kuma ya ce ta ce in tambaye ka me yasa kai wanda yake yanke zumunci baya zama tare da kai. Abu Huraira ya ce, ai na ji annabi ne ya ce Allah yana saukar da rahama amma ba ta sauka akan mutanen da a cikinsu akwai mai yanke zumunci. Hadisin mai rauni ne, da'if ne, amma Imam Bukhari ya fidda shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, haka ya zo a cikin Da'iful Jami'. Amma abin da ake nufi shine tsoratarwa. Laifi ne yanke zumunci, kuma mai yanke zumunci alaƙa ka da shi zai iya maka illa, saboda wancan hadisin da Ali bin Husaini ya hana a yi abokantaka da mai yanke zumunci. Dan uwana musulmi, a taƙaice wannan shine abin da zamu karanta a ƙarshen wannan wata akan harkar zumunci. Ina jin duk wanda ya zauna a gurin nan yau, in Allah ya soya da ya tafi da guzurin muhimmancin ya sada zumunci. Akwai abubuwa da yawa da ban faɗa ba saboda rashin lokaci. Akwai nasoshi ingantattu masu tarin yawa akan sadar da zumunci. To amma daman shi irin wannan karatu ana ɗan ɗora hanya ne, kuma sai mutane a je a aiki. Wata mai zuwa da rai da lafiya insha Allah ta'ala Nan da sati 3 kenan, tunda mun ci sati ɗaya, za mu yi magana ne akan zina da bala'in da ke cikinta da illolinta. In kuma mun samu lokaci mu haɗa ma da luwaɗi, su ne manya-manyan laifuffuka za mu ku yi haƙuri. Shi kuma wannan karatun haka ya gada, faɗan laifi ake yi, ba falalar kiyamun laili ake da ciyarwa ba, laifi dan ka gane laifin ka ka gyara. Abinda muka faɗa na daidai, Allah madaukin sarki ya mana arziki shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana ya rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.